Har da jama'ar masarautar Fulɗe, saboda a nan za a ci gaba da gudanar da shagalin. Ko da Gimbiya Tasmir suka haɗu da Gimbiya Hadiyal, cikin farin ciki suka tarbi juna ba tare da wata ta nuna wa ɗaya a cikin wasu wani saɓani ya taɓa shiga tsakaninsu ba. Asali ma sai haɗuwa da suka fara yi tare ana koya musu karatun Alƙur'ani tare da hadisai da kuma tauhidi a duk asubar duniya da kuma bayan sallar magariba. Yau ta kama ranar Alhamis, wato dai jajiberin ɗaurin auren da za a yi. Kuma a yau ce ranar da za su fita lancin misalin ƙarfe 4 na yamma, wanda ya haɗa gaba ɗaya angunayen uku tare da amaransu. Misalin ƙarfe 3:30 na yamma aka gama shirya amaren cikin wasu irin dogayen riguna masu sharar ƙasa maroon colour da suka yi masu wani irin azababben kyau, yayin da su kuma angunayen uku suka yi shigar suit maroon colour mai tsananin tsada da kyawu iri ɗaya. Ya subhanallah, iyakar kyawu sun yi sa kuwa, kana kuma kowanne ya yi matuƙar yin matching da amaryarsa. Hannuwansu sarƙe a cikin na juna gabaki ɗayansu suka taho a jere, sannan suna masu shiga cikin fararen sababbin motocin da aka jere. Ko da Gimbiya Hadira suka haɗu da Bir, bayan gaisuwa babu abin da ya sake haɗa su, sai dai kuma ko wurin da yake bata ɗaga kai ta kalla ba, saboda haka kawai take jin idan ta yi hakan tamkar Asad zai ji ba daɗi ne, domin kuwa a hakan ma ba ƙaramin mamaki ya bata ba, saboda ita dai da ita ce a matsayinsa na yadda ya san irin bala'iyayyen son da ta yi masa, da ba ma za ta bari su haɗu da juna ba. Amma sai dai kuma shi ta ga kwata-kwata ko a fuska ma bai nuna mata ba, sai wani irin tattalinta da yake, duk da har yanzu ba wata doguwar magana ke haɗa su ba, bayan ba su amsa idan ya tambaye ta. Su ko 'yan matan masarautar tare da dangin amara har ma da iyaye ankon wani material suka yi mai azabar kyau da tsada. Gaba ɗaya 'yan mata suka yi ɗinkin doguwar riga, yayin da iyaye kuma suka yi riga da zani, cikinsu kuwa har da iyayen Gimbiya Tasmir da suka koma tamkar 'yan nan ɗin suma. Su kuwa maza ankon shadda suka yi mai ruwan material ɗin da matan suka yi, wato ɗinkin milk colour. Faɗin irin shagalin da aka yi a wurin launching ɗin nan ma ɓata baki ne, amma kowa ya saso a cikin zuciyarsa. Hotuna dai da videos an sha su a wurin, yayin da social media kuma ta cika da zancen manya-manyan bukukuwan 'ya'yan sarakan da ake yi da kuma 'yar attajirin mai kuɗi, wato budurwar Al'amin. Haka dai taro ya watse, misalin ƙarfe 7 na dare aka fara shiga motoci ana komawa, yayin da a gobe kuma za a ɗaura aure. Da dare kuma za a yi Mothers Night ɗin da Mami ta shirya. Tukunna kuma a gobe a kai amare gidajen mazajensu da suke a nan cikin masarautar a jere guri ɗaya. Kana kuma iri ɗaya sak, babu ta inda aka bambanta su. Wanda hakan kuma duk ya kasance cikin aikin mai martaba. Washe gari, Juma'atu babbar rana, yau ce ta kasance ranar ɗaurin aure wanda za a yi sa kuma da zarar an idar da sallar Juma'a a nan cikin masallacin sarki. Hakan ne kuma ya sanya ga baki ɗaya masarautar ta ɗinke da al'umma ta ko'ina, domin kuwa tun jiya baƙi suke ta zuwa saboda ba ƙaramar gagarumar gayya mai martaba ya yi ba. Haka kuma su babban yaya ma. Dalilin da ya sa wasu irin azababbun motoci suke ta danno hancinsu cikin masarautar. Duk wanda zai so wurin ba sai an faɗa masa ba zai tabbatar da yau ɗin ana bikin 'yan gata ne na gaban goshi, domin kuwa iya shanu ma ba a san adadin da aka kayar ba tun a wancan satin har zuwa jiya. Abinci kuwa an yi sa fiye da kima. Gaba ɗaya Ummi ita ma nan ta dawo aka ware musu fat ɗaya ita da dangin su gabaki ɗaya. Su kuwa dama dangin Gimbiya Tasmir suna cikin fat ɗinsu, to haka ma jama'ar masarautar Fulɗe su ma aka ba su nasu fat ɗin. Wuri ɗaya Gimbiya Tasmir da Gimbiya Hadiyal duk suke zaune. Sun ci wani irin ado mai masifar ɗaukar hankali cikin wata irin azababbiyar shadda green colour da ta yi azabar yi masu kyau. Yayin da tun jiya kuma jama'a suke son bambance wacce tafi kyawu a cikinsu, amma har kawo yau sun gaza, sai dai kawai a ce wannan tana da nan ta kuma wannan ga yadda yake. Kai idan ka ga yadda suke hira tare ba za ka taɓa tunanin sun taɓa samun saɓani a tsakaninsu ba. Yanzu haka riƙe suke da sabbin wayoyinsu ƙirar iPhone 13 Pro Max da aka sanya masa a cikin kayan lefensu. Kowacce tana danna tata. A can kuwa ɓangaren angwaye shiryawa suke cikin wata irin 'yar uban singezna shadda faraƙar ɗinkin riga da wando tare da babbar riga da ta sha wani uban dakakken aiki da ash ɗin zare. Kawunan su kuwa sanye suke da ash colour ɗin hulunan da suka yi haɗaɗɗiyar saƙa gabaki ɗayansu iri ɗaya, yayin da ƙafafuwansu kuma suke sanye da ash ɗin kwaba shoe da ya kai maƙura wurin haɗuwa. A lokaci ɗaya su duka ukun suke ɗaure haɗaɗɗen ash ɗin agogon fatar hannu a hannunsu suna masu fitowa daga cikin ɗaki. Yayin da Habu da su Huzaifa da kuma Yarima Sairan suke biye da su a baya, su ma ɗin sanye da fararen kaya a jikinsu. Iyakar kyawu dai angwayen sun yi matuƙar.
Matuƙar yinsa. Hakan ne kuma ya sanya suna ɓullowa cikin falon Gimbiya Fulani ɗaukacin matan da suke ciki suka rangaɗa mata wata uwar buɗa mai tsananin ƙarfi. Tukuna suka fara tsokanar su da angwaye. A haka dai har suka fice daga cikin gidan gabaki ɗayansa ya kasa bakinsu ya kasa rufuwa. Yanayin cikowar da take a cikin gidan ne kuma ya sanya su suka hau motoci zuwa masallaci, duk da ba wata tazara ce da shi ba. A lokacin da suka shiga masallacin sun tadda su ɗinke da al'umma, tun kan sarakai na garuruwa da dama tare kuma da manya-manyan attajiran ƙasa, domin kuwa hatta da mai girma gwamnan Wasai ya amsa gayyata, duk da saɓanin da ya shiga tsakaninsu saboda ganin da ya tasa 'yar mata riga nasu yin aure. Zaman su Yarima Asad bai fi da minti ɗaya ba, Sheikh Ahmad ya shigo cikin masallacin yana mai yin kan mambarin huɗuba kai tsaye. Sanye yake da farar shadda da take matuƙar ƙyalli da ɗaukar ido, sai baƙar hular da ya ɗora a kansa da ta baƙin bala'in ƙara fito da hasken fatarsa, yayin da ɗora wani ɗan farin gilas akan ƙwayoyin idanunsa. Kyakkyawan sajensa kuwa banda aikin ƙyalli da ɗaukar ido babu abin da yake yi. Iyakar kyawu da ya yi sa a yau ɗin nan tamkar shi ne angon. Tsit kake jin masallacin ya sake yi saboda yadda ya busa laspikar da ya maƙale ta a jikin rigarsa. Tukuna daga bisani ya ɗago idanuwansa yana mai ɗora su akan ɗaruruwan jama'ar da suka yi dacen samun mazauni a cikin masallacin, wanda kusan rabi da kwatar su kuma da suke a gaba manyan attajirai ne tare da masu muƙamai. Kana ya buɗe baki cikin daddaɗar muryarsa da take matuƙar ratsa zuciyar bayan Allah idan yana tafsir ko lecture, yana mai farawa da faɗin: Dukkan yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, taimakonsa da gafararsa muke nema, kuma muna neman tsarinsa daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da mu babu mai ɓatar da shi, wanda kuma ya ɓata ko babu mai shiryar da shi. Kuma ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai shi. Shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, kuma ina shaidawa cewa Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa ne. Allah ya turo shi don ya kasance rahama ga halittu da addini miƙaƙƙe, da kuma wata shari'a wacce ta ba da kulawa ga muƙallafai, wato masu hankali daga mutane da aljanu. Sai manzo ya tafiyar da rayuwarsa cikin kira da ita, kuma zuwa gare ta yana ɗaukar hujjojinta na yankan shakku yana ba da kariya da su. Salatin Allah da sallamarsa suka ƙara tabbata salamarsa su ƙara tabbata ga iyalan gidansa da sahabbansa. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amsa gaba ɗaya ɗaukacin jama'ar cikin masallacin har ma da na waje suka yi, suna masu komawa suka sake nutsuwa. Yayin da shi kuma Sheikh Ahmad ya gyara zama gilas ɗin da ke kan idanuwansa tukuna ya ɗora da faɗin manufofin huɗuba: bayyana cewa shari'ar musulunci cikakke a cikin tsarinta, bayyana cewa shari'ar musulunci ta wajabta samun shugaba a cikin al'umma, sanar da shugaba haƙƙoƙin talakawa da suke kansu, a kuma sanar da talakawa haƙƙoƙin shugabanni a kansu. Hakika addinin musulunci addini ne ingantacce, don haka ya tanadi duk wani abu da mutane ke buƙata a rayuwarsu, daga ciki akwai shugabanci. Don haka ne ma ya shimfiɗa yadda mu'amala ya kamata ta kasance tsakanin shugabanni da kuma talakawansu da haƙƙoƙinsu da suka rataya a kan kowace daga cikinsu. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah yadda ya cancanci a ji tsoronsa, kada ku mutu face kuna musulmi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halicci matarsa daga gare shi, kuma ya yaɗa maza da mata daga gare su su biyu. Ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi, kuma ku kiyaye zumunci. Lalle Allah mai kula ne da ku. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana ta daidai, sai Allah ya gyara muku ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Wanda ya bi Allah da manzansa haƙiƙa ya rabauta, rabauta mai girma. Bayan haka, lalle mafi gaskiyar magana maganar Allah, kuma mafi kyawun shiriya shiriyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mafi sharrin al'amura a cikin addini ƙagaggunsu, kuma duk wani ƙagaggen abu a addinin biɗa ce, duk wata biɗa ɓata ce, duk wani ɓata kuma yana wuta. ‘Yan uwa musulmai, Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin littafinsa mai tsarki: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-Ma'ida. Ma'ana, a yau na cika muku addininku kuma na cika muku ni'imata gare ku. Hakika addinin musulunci cikakke ne ta kowane ɓangare, don haka musulunci ba sa buƙatar wani addini wanda ba shi ba, ba su buƙatar wata shari'a wadda ba ita ba, saboda cikar shari'ar musulunci ta ƙunshi dukkan abin da yake maslaha ne a al'umma, ta bawa dukkan mutane haƙoƙinsu, talakawa da masu arziki.
Masu mulki da waɗanda ake mulka, namiji da mace, kai har ma da dabbobi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba duk wani mai haƙƙinsa. To daga cikin abin da Musulunci ya bashi kulawa, al'amarin shugabanci da kuma jagoranci. Musulunci bai bar mutane su zauna a kara zube ba, a'a, ya yi umarni da naɗa shugaba ko da a halin tafiya ne, saboda amfanin samun shugaba a cikin al'umma amfani ne bayyananne, baya buƙatar wani dogon bayani, don rayuwar mutane ba za ta tsayu ba ta gyaru sai idan akwai shugabanci a tsakaninsu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa suka nuna muhimmancin bin shugaba da samun shugabanci a cikin mutane. Allah Sarki ya ce, Ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Nisa'i aya ta 59. Ya ku wanda kuka imani, ku bi Allah, ku bi manzansa, sannan kuma ku bi ma'abota al'amari daga cikin ku. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi min da'a to ya yi wa Allah. Haka duk wanda ya bi shugaba to ya bi ni, wanda kuma ya saɓa wa shugaba to ya saɓa min. Shugaba garkuwa ce da ake yaƙi ba a bayanta, ake kariya da ita. Don haka idan shugaba ya umarni da tsoron Allah, ya yi adalci, to yana da lada, in kuma ya aikata saɓanin haka to wannan laifi yana kansa. Bukhari ne ya rawaito. An karɓo daga Ummu Salma, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika za a naɗa muku shugabanni a bayan waɗanda za ku ga abu mai kyau a tare da su, kuma ku ga marasa kyau. Wanda ya ƙi mara kyau ɗin ya kuɓuta, haka ma wanda ya inkari, sai dai wanda ya yarda ya bi, to wannan mai laifi ne. Sai sahabbai suka ce, ba za mu yaƙe su ba ya manzon Allah? Sai ya ce, a'a, matuƙar dai sun yi sallah. Muslim ne ya ruwaito. ‘Yan uwa, waɗannan kenan daga cikin dalilan da suke nuna mahimmancin samar da shugabanci a cikin musulunci. Saboda haka ma musulunci ya tsara haƙoƙin shugaba akan talakawansa, ya kuma tsara haƙoƙin talakawa akan shugabansu. Yana daga cikin haƙƙin talakawa akan shugaba ya samar musu da kotunan da za su riƙa yanke hukunci tsakanin mutane da sasanta su, ya samar da kwamitoci da za su dinga sasanta mutane, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummuna. Kamar yadda yake wajibi ne akan shugaba ya tsaida haƙƙi akan duk wanda ya ƙetare iyaka ya zalunci bayan Allah, ya tabbata rayukansu ko jininsu ko dukiyoyinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haddi ɗaya da za a yi aiki da shi a bayan ƙasa ya fiye wa mutane ruwa na kwana 40. Ibn Majah ne ya ruwaito. Ɗan tsagaitawa yana mai jan numfashi. A karo na barkatai, yayin da gaba ɗaya al'ummar da suke sauraron sa kuma suka yi shiru, musamman ma shugabannin da suke a wurin da jikunansu ya matuƙar sanyi. Don kuwa shi Yarima Sairan ma hawaye kawai yake ta yi saboda tuno yadda suka dinga gudanar da nasu shugabancin da ya yi. Shi kuwa Sheikh Ahmad zamansa ya gyara, kana ɗan sa yatsunsa bayan ya janye gilas ɗinsa, yana mai goge ƙwallar ta taho masa. Kasancewarsa mutum mai raunin zuciya, shi yasa kusan ko da yaushe idan yana huɗuba ko wani wa'azi sai yayi kuka, musamman ma kuma idan ya zo wurin azaba. Kana ya gyara zaman gilas ɗin nasa yana mai ɗorawa da faɗin, haka nan kuma wajibi ne shugaba ya zama mai adalci a tsakaninsa da talakawansa, saboda adalci shine tushen rayuwa, kuma sai da adalci ne al'amura ke daidaita duniya da lahira. Sannan kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa al'amuran mutane na duniya suna daidaita ne da adalci da yake haɗe da nau'ika na zalunci fiye da yadda al'amura za su miƙe da zalunci a cikin haƙoƙi, ko da kuwa ba su yi tarayya a zunubi ba. Don haka aka ce Allah yana tsayar da daular mai adalci ko da kuwa musulunci ce. Haka nan aka ce duniya tana dawwama da adalci da kafirci, amma ba ta dawwama da zalunci da musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani zunubi da ya fi sanya azaba da wuri fiye da zalunci da yanke zumunci. Azzalumi ana buge shi a duniya ko da kuwa an masa gafara da rahama a lahira, saboda adalci tsari ne a cikin komai da komai. Idan aka tsayar da al'amarin duniya akan adalci, sai komai ya tsaya, ko da kuwa ma'abocin duniyar nan ba shi da rabo a lahira. Idan kuwa ba a tsayar da al'amuran duniya akan adalci ba, to lamarin ba zai tsaya ba, ko da kuwa ma'abocinsa yana da imanin da zai ishe sa a lahira. Duba Majma'ul Fatawa. Hakanan shugaba ya zama ƙarfi wajen zartar da abin da yake gaskiya ne a cikin talakawansa, ya nisanci zalunci da ƙarya.
Da cin amana da ha'inci da sauran munanan halaye. Wannan su ne kaɗan daga cikin haƙoƙin talakawa akan shugabanninsu. Don haka wajibi ne akan shugabanni su kiyaye waɗannan haƙoƙin, saboda al'amuran talakawansu amana ce a wuyansu, kuma Allah zai tambaye su abin da ya ba su kiwo daga bayinsa. Ku ji tsoron Allah ya ku shugabanni, ku kamanta ku nemi taimakon Allah ta hanyar sallah da haƙuri. Allah yana tare da mai haƙuri, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsoron Allah da haƙuri. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana albarka cikin abin da muka ji na Alƙur'ani da hadisai. Huɗuba ta biyu. Haƙƙin shugabanni a wurin talakawa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, babu ko shakka shugabanni suna da haƙƙi mai girma a kanmu, wanda da samuwarsa ne al'amura za su miƙe su daidaita, komai ya tafi yanda ake so. Daga cikin wayannan haƙoƙin kuwa akwai ji da biyayya, akwai abin da ba saɓon Allah da manzansa ba ne. Ji da biyayya ga shugabanni ‘ya'yan uwa wajibi ne, ko da kuwa shugabannin suna zalunci da son kai. Yin tawaye da fito na fito da su bai halatta ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za ku samu son kai da wasu abubuwan da kuke ƙi, to ku sauke nauyuka da suke kanku, sai ku roƙi Allah haƙƙinku. Sannan kuma wajibi ne ji da biyayya ga shugaba, ko da kuwa wanda yake kai azzalumi ne mai shirme, sai a bashi haƙƙinsa na biyayya. Ba za a yi masa tawaye a cire shi ba, za a koma a ƙasƙantar da kai ga Allah akan ya yaye cutarsa da sharrinsa ya gyara sa. Duba littafin Sharhil Sahihi Muslim. Haka kuma haƙƙi ne da yake kan wuyan malamai da masu da'awa. Sannan ya dace a dinga wa shugabanni nasiha, a lura da suke da su dace da maganganun da suka dace, a tunatar da su kyawawan aiki, a hana su munanan aiki cikin ilimi, tare da sauƙaƙawa da rangwantawa, a kiyaye da matsayinsu da darajarsu. Hakan zai sa su karɓa a kuma samu abin da ake nema. Ibn al-Jauzi, Allah ya yi masa rahama, yana cewa abin da yake halak wajen umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummuna ga masu mulki shine wa'azi da tausasawa, amma kausasa magana kamar cewa ya kai azzalumi wanda baya tsoron Allah. Idan irin wannan zai kawo fitina da sharrinta zuwa ga wani, to baya halatta. In kuwa abin ba zai shafi wani ba, to shi kuwa wa'azi to ya halatta a wurin jamhuriyar malamai. Don haka ya ku ‘yan uwa, abin da wasu matasa suke yi na fito na fito da shugabanni da yaƙar su abu ne da ya ci karo da dalilai na shari'a. Wayanda kuma suka yi umarni da rashin yin haka da haƙuri da kai da kau da kai da abin da irin waɗannan shugabannin suke yi, matuƙar dai suna sallah. Yana ɗaya daga cikin haƙƙin shugaba akan talakawansa su yi masa addu'a. Sosai haka yi huɗubar ta ratsa jiki da jinin talakawa da masu mulki a yau ɗin. Tukunna a ƙarshe, saboda karatowar lokaci, ba don abin faɗe sun ƙare ba, ya rufe da faɗin, to sai ku yi salati ga Annabi mai shiryawa mai ceton mutane gaba ɗaya. Saboda idan mutum ya yi masa salati ɗaya, to Allah ta'ala zai yi masa guda 10. Ya Allah, ka yi salati da sallama ga bawanka kuma manzanka Muhammad. Kuma ya Allah, ka yarda da dukkan iyalan Annabi da sahabbai, ka haɗa har da mu, ya mai karamci, ya mai yawan baiwa. Ya Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, kuma ka ƙasƙantar da shirka da mushrikai, kuma ka halaka maƙiya wannan addinin, ka sanya wannan ƙasa ta zamanto cikin aminci da zaman lafiya da sauran ƙasashen musulmai. Ya Allah, ka datar da shugabanninmu kuma ka jagorance mu ga zuwa ga abin da kake so, kuma ka yarda ka kama ƙeyarsa zuwa aikin biyayyarka da aikin taƙawa. Ya Allah, ka tseratar da waɗanda ake raunana su daga cikin musulmai a kowane guri, ya Ubangijin talakai. Ya Allah, ka kawo aminci a iyakokinmu, ka kare rundunoninmu, ka taimake su akan maƙiyanmu kuma maƙiyansu. Ya Allah, ka karɓi matattu cikin shahidai, ka warkar da waɗanda aka yi masa rauni daga cikinsu, ya mai amsa addu'a. Ya Allah, ka sa addu'o'inmu su zamto karɓaɓɓu, sautinmu kuma abin zagayawa, ya mai karamci, ya mai girma da jin ƙai. Ya ƙarasa addu'ar yana mai sakin shashshekar kuka, tamkar yadda jama'a da dama daga cikin waɗanda suka saurari huɗubar suka sha kuka, cikin su kuwa har da iyayen su Gimbiya Tasmir da suke a cikin gida. Yayyanta kuwa na cikin masallaci ba ƙaramin kuka suka yi ba, haka su ma masu mulki duk jikinsu sun yi sanyi. Tsoron Allah ya ƙara ɗarsuwa a zuciyarsu. Tukunna Sheikh Ahmad ya miƙe yana mai faɗin, wa qumu ila salatikum wa yarhamukumullah. Gaba ɗaya jama'a suka mimmiƙe, yayin da ladan kuma ya fara tayar da sallah. Kana bayan ya gama, Sheikh Ahmad ya kabbara. Kasancewar kuma sallar Juma'a raka'a biyu ce, sannan kuma ba a fiye tsawaita su ba, shi yasa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka idar. Tukun daga baya Dan wani lokaci Sheikh Ahmad ya yi sanarwar ɗaurin auren da za a yi, yana mai faɗin idan waliyan suna kusa sai su matso. Tamkar an yi wa Bir Asad tare da Al'amin bishara da gidan aljanna haka suka ji, ta yadda kwata-kwata bakinsu ya gaza rufuwa tun kafin a ɗaura ɗin. Yayin da su kuma sun mai martaba Abba da duk sauran waɗanda za su yi waliccin suka taso suka dawo gaban. Gabaki ɗayansu kuma suna sanye da manyan fararen kaya ne. Kasancewar kuma Abba shine waliyin Gimbiya Tasmir, mai martaba kuma na biyar. Shi yasa bayan sun zauna sun nutsu, mai martaba ya zura hannu a cikin aljihunsa yana mai zaro rafar 'yan 1000 har guda biyar. Kana ya miƙa wa Ishaq ita yana mai faɗin. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami fa nake muku fatan alkhairi.